Sumama ibn Usal wani sahabi ne mai suna Sumama ibn Usal ibn Nu'man ibn Maslama al-Hanafi. Sahabi ne mai daraja, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Amma kafin ya musulunta ya zama sahabi, an ɗan sha fama da shi. Da ya kasance sarki ne, shugaba na wata ƙabila da ake ce mata Banu Hanifa. To amma ya kasance mutum ne mai zafin rai kuma mai yawan tada cece kuce, saboda da shi da mutanensa suna da zafin rai akan harkar yaƙi, kuma manya-manyan dauloli ma waɗanda suke da ƙarfi suna jin tsoronsu, duk da ba wani yawa suke da shi ba, saboda suna bakin hanya ne a Alyamama, wadda ta haɗa tsakanin yankuna na Larabawa da yankuna na Sham. Haka duk wanda zai yi tafiya yana bi ta wurinsu. To kowa yana jin tsoron, ko don dalilin tattalin arziki na kayan abinci da kayan bukatun yau da kullum da ake fataucinsu, to ana bi ta hanyar garinsu. Don haka in aka bari mutanen garinsu suka tada kayar baya, to zai iya zama matsala wa ƙasashe da yawa, saboda suna daidai bakin hanya ne, kuma suna da mayaka, kuma suna da waɗanda ake jin tsoro. Don haka kowa yana neman zaman lafiya da su, ko ba don wani abu ba, saboda wucewarsa shi a mutane da kuma wucewar kayayyakinsu. Kaga ko ba dole bane koyaushe in mutane za su wuce a ce suna cikin ayari na wani ƙarfin da sun fi ƙarfin irin waɗannan. Don haka kowa yana neman zaman lafiya da su saboda wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin ƙoƙarinsa na da'awar da yaɗa saƙonsa na annabci, na annabta, kamar yadda muka karanta a baya, ya tura wasiƙu da yawa na neman kiran dukkan wani mutum ko wata daula ko wani wuri da yake da ƙarfin siyasa ko ƙarfin faɗa aji don ya masa da'awa zuwa musulunci, sai a tura masa saƙo na musamman. To daga cikin waɗanda aka musu wannan hadda Sumama. Wasiƙu ne Annabi sallallahu ya raba guda 18 zuwa duk wani mai faɗa aji a duniya. To Sumama yana cikin wanda aka zaɓa. Ai kaga babba ne. Irin wasiƙun da aka tura wasu Hirakal da muka karanta, da wanda aka tura zuwa Kisra, zuwa wanda aka tura zuwa ina, to shi ma an tura masa. To da aka tura masa shi sai ya tsagiranci. Ana tura masa sai kama 'yan aiken, yasa aka yanka su. Ce mu za a mana wannan tsokanar, abinda ake wa waɗansu a can, ai mu nan ba za a mana wannan ba. Ce dama muna da labarinsa, don haka yanzu ya tsokano mu. To da yi wannan kuma a ƙa'ida ta yaƙi ba a taɓa ɗan saƙo, ba a taɓa ɗan aike. Shi kuma ya haka, wannan babbar tsokana ce. Duk wanda ya taɓa ɗan aike to kamar ya taɓa daula gaba ɗaya ne, saboda ɗan aiken ya je ne da sunan daula, sai ya taɓa, sai wannan. Kuma bai tsaya nan ba ma, sai rinƙa sa duk inda wani ayari na wasu musulmi aka tura su akan wani assignment, sai sa a je a kama su, sai a kashe su. Ya kashe sahabbai da yawa. Kuma ya zo sai sa a musu kisan gilla, a kashe su, a jefa su a rijiya. To daga baya ma abun nasa sai kai ga har ya fara cewa shi ma zai je kai hari ma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ji labarin cewa wai ya gagari suwa ne, ya gagari suwa ne, ya ce mu ba zai gagare mu ba. To na abun na Usama, na Sumama ya taɓa ran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira taron majalisar koli na tsaro, ya ce da su Sumama abin da ya yi yawa, don haka na ba da sammaci a kamo mun Sumama ko da rai ko a mace. Shi ko manzon Allah bai taba ba da irin wannan aka yi felin ba. Sai ce a kamo masa Sumama ko da rai ko a mace. Tsokanar ta yi yawa. Kafin ka ce me, waɗanda za su tafi neman aje a kamo Sumama ba su ma fita ba, sai ga Sumama ya fito da kansa zai tafi umra. To shi kuma Sumama, saboda na gaya muku yadda yake ji da kansa, shi kaɗai ma yana iya fita ya yi tafiya abinsa, saboda yana gani shi kansa kawai, domin in an taɓa shi an taɓa bala'i. Don haka ba wanda zai taɓa shi har ya isa inda zai je.
Sai ya fito da niyyar zai tafi umra, umra irin tasu ta jahiliya nake faɗa. Don haka yana kan hanya, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wata ƙaramar runduna da ake ce sariya domin ta je kai hari a wani wuri, wani special assignment ne. Suna zuwa sai suka ga wani bako, sai suka kamo shi. Suka ce wannan da gani irin wanted ɗin nan ne. Ashe ba sani ba sun yi babban kamo. Suka kamo shi, suka nemi bayani, ya ƙi yayi bayani. Suka ga yana musu tsageranci, sai suka ɗaɗɗaure shi. Suna zuwa sai suka ɗaure shi a cikin masallaci. A cikin masallacin Annabi sallama akwai wuri a gefe da yake matsayin sel, inda duk wani mai laifi a nan ake tara shi. Sai aka ja ka ɗaura shi a jikin ɗaya daga cikin filolin masallaci a can baya. Sai aka zo ana ba da Annabi sallama rahoto, security report, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ai mun kamo wani ma. Wa kuka kamo? Suka ce yana can ba mu san shi ba. Sai manzon Allah sallallahu ya fito, yana zuwa ya gani ya ce kai, a tadruna man akhadtum, kun san wa kuka kamo kuwa? Suka ce wallahi ba mu sani ba. Ya ce ai wannan shine sayyidu Yamama, wannan ai shine shugaban Yamama, wannan shine Sumama ibnu Usal da muke ta neman nan. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai je same shi, ce Sumama, yau ga ka a hannu. Ya ce ƙwarai kuwa. To ya za a yi? Ya ce ya za a yi kuwa, an riga an kamo ni a yanzu kan ba yadda aka iya. Ya ce to ya kake so in yi da ka? Ya ce a yanzu kan sai yanda ka ce, a yanzu kan sai yanda ka ce labai. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce baka da wata magana? Ya ce ni dai sai yanda ka ce kawai, duk yanda ka yi da ni, in ka yafe dama ka saba yafiya, in kuma ka ce zaka taba ni kana iya taba don ban kyauta ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a ka masa abinci. Aka riƙa masa girki, ana ka masa nama da madara, yana ci yana ƙoshi. Sai Annabi ya zo su yi hira, ya tattauna da shi, ya sake maimaita abin, sai ya bar shi. Ya yi kwana ɗaya, ya yi kwana biyu, ya yi kwana uku a ɗaure. Annabi bai gama yanke hukunci ba, sai a kwana uku sai ya dawo. Ya ce da shi to Sumama, yanzu so kake in yafe maka? Ta ce ƙwarai ina so ka yafe mu. Ce saboda kai mai yafiya ne, ai ka saba. Ya ce yanzu irin wannan ta'asa da kai? Ya ce wallahi na yi, amma ban da tone-tone, kawai ni dai a yafe mu. Ya ce akan wani sharaɗi? Ya ce kyauta nake so a yafe mu. Ya ce ka san ni mai iya wannan? Ya ce ƙwarai na san za ka iya, ka yi abin da ya fi haka ma. Manzon Allah sallallahu alaihi sallama sai ce ku kwance shi. Aka kwance shi. Sai ce Sumama sai an jima, na yafe ma. Ka yafe mun? Ya ce ƙwarai na yafe ma. Ya ce kuma sarakiya zuwa bayan gari, ya fita lafiya, kar kowa ya taɓa shi. Sumama yana ganin abin kamar wasa ne, saboda su irin yadda suka saba a ta'addanci za ka iya yaudara. Sai ga an masa rakiya an je har bayan gari, suka ce sai an jima, sauka lafiya. Suka juyo, sai ya kama hanya. Ya ga shi kaɗansa ya tafi, kai sai ya tsaya kawai, jikinsa kawai sai bashi. Ya ce wallahi wannan in ba Allah ba ne ya aiko shi ba, ɗan adam inda zai iya haka. Shine kawai ya juya ya zai samu Annabi sassa, har sun shiga wata harkar ma an manta da harkarsa. Ba da abin da kamar ba kenan mun yafe. Kawai zai samu Annabi sallama yana tsaye shi kaɗan, sai ya dawo. Annabi yana ganin shi ya ce to yau kuma Sumama me ya dawo da shi? Da an zo da shi a ɗaure, yanzu ya zo cikin 'yancinsa. Kuma da Annabi sallama bai ce masa ka musulunta kar ka musulunta ba, a'a, kawai shi da yana roƙo a yafe masa, a masa alfarma, kuma ya ga alfarmar. Ba abin da kake nema ba kenan, a gidan nan akwai. Yana zuwa kawai sai ya ce na zo ne in yi shela, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Sabai suka yi kabbara irin wannan da kuka yi. Sumama ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma kana ala wajihil ardi wajihun abghadu ilayya min wajihik. Ya ce da wallahi babu wata fuska da naki a duniya nake kyamarta irin fuskarka.
Wa qad asbaha wajhuka ahabbal wujuhi kulliha ilayya. Yace wallahi da halinkan nan ka sa mun yanzu fuskar ka ce na fi son gani fisa sama da kowace fuska a duniya. Wallahi ma kana dinun abghada ilayya min dinika. Yace da duk duniya ba addinin da na tsana nake ƙi kamar addininka. Fa asbaha dinuka ahabba dini kullihi ilayya. Yace ka sa yanzu addininka ne na fi so sama da kowane addini a duniya. Wallahi ma kana baladun abghada ilayya min baladik. Da ba garin da na tsana na sa masa ƙahon zuƙa ina da mummunan nufi a kansa kamar nan garin. Yace fa asbaha baladuka ahabbal biladi kulliha ilayya. Yace sai na ji duk duniya ba garin da nake so kamar garin da kake. Sun maƙala, sai ce kad kuntu asabtu fi ashabika daman. Yace lallai ina da bashin jini a hannuna na sahabbanka. Faman ladhi tujibuhu alayya, faɗi duk abin da zaka ɗora mun don in yi fansa akan wancan laifin nawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tathriba alayka ya Sumama. Ya ce ai da gaske muke, mun yafe maka ya Sumama, je ka abunka. Ya ce fa innal islama ya jubbu ma qablahu, saboda ai musulunci yana goge abin da duk aka yi a baya. Ya Sumama, tun da ka musulunta ai ka zama mai tsarki, baka musulunta ba ma na yafe maka, balle ka musulunta. Faƙama Sumama, sai Sumama ya tashi shi a karan kansa ya ce wallahi la usibanna minal mushrikina adhafa ma asabtu min ashabik. Ya ce wallahi sai na kashe arna sama da irin abin da na kashe na sahabbanka. Wala ad'anna nafsi wa saifi wa mali fi nusratika wa nusrati dinika. Yace kuma na yi alkawarin da raina da wannan takobin da duk dukiyata da na mallaka zan ajiye su akan taimakonka da taimakon addininka ya Rasulallah. Daga yau ya canza masa suna, da ya fara da ya Muhammad, bayan ya gama jawabi ya ce ya Rasulallah. Daga nan kuma ya ladabi gaban manzan Allah sallallahu alaihi sallama, ya zama ɗaya daga cikin nagartattun sahabbai. Ya yi rawar gani ƙwarai da gaske a yaƙuƙuwan da aka yi bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi sallama na hurubun ridda, don yana ɗaya daga cikin ma waɗanda suka taimaka wajen kashe Musailama al-Kazzab. Don haka wannan shine Sumama ibn Uthal.